Kamar dai yadda al'umma suka sani, jihar Filato a ƙasa Najeriya tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin ƙabilanci tsakanin Musulmai ko kuma masu addinin Kirista. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar, Caleb Mutfwang, ya sha alwashin kawo ci gaba da kuma zaman lafiya a faɗin ƙasar ta Filato, inda ya samu halartar babban taro na Musulmai domin taya su murnar
Domin in shaida wa al'umman Musulmi cewa ba ruwana da wariya, babu bambance-bambance. Na tuna akwai shigar da na yi a masallaci, na yi wata jawabi, na ce a rayuwana na ga Musulmi munafiki, na ga Krista munafiki. Na ga Musulmi mai adalci, na ga Krista mai adalci. Domin abin a zuciya take. Fata na, burina zai cika ranar da na ga cewa a anguwa da Musulmi suke, sun yi nazari, sun tabbatar da cewa ba a wulakanta Krista ba. A anguwa da Krista suke, sun tabbatar da cewa ba a wulakanta Musulmi ba. Ta haka ne za mu samu haɗin kai. Da yardan Allah zan sunkuya in tabbatar da na iyakacin kokarina domin in ɗinka Plateau. Na gode muku domin wannan ziyara da kuka kawo na musamman, kuma da yardan Allah za mu ci gaba da shugabanci na adalci.
Mune wa mutanen Plateau murna da fatan alkhairi. Muna addu'a Allah ya dawwamar da zaman lafiya a ƙasarmu, kuma wannan jiha Allah ya kawo mata zaman lafiya tsakanin mabiya addinai daban-daban da ƙabilu daban-daban.